Yau fa Trump da bakinsa fito yake yabon musulmin da ya ceci ɗaruruwan rayukan mutane a cikin ƙasar ta Australia. Suka da shugaban ƙasar ta America Donald Trump yake wa musulman duniya. Wannan shine Muhammad El Ahmad wanda ya ceci rayukan ɗaruruwan mutane daga hannun wani ɗan bindiga. Wannan ɗan bindiga ya bayyana a wajen asibiti ya fara buɗe wuta a cikin mutane. Shine asalin cikakken bidiyon ta yadda abin ya zo ya faru.
Oh! C'est un malade. Oh mon gros! Oh! Ouais, mais il y a son pote, il va se faire.
El Ahmad yana kwance a gadon asibiti sakamakon firgicewar da yi bayan da ya nuna wannan jaruntar. Tuni mutane suka fara tattara mai kuɗi wanda zai amfani da su ya sha magani. An tara mai kuɗin da suka kai kimanin dala miliyan 1, wanda idan ka juya su zuwa kuɗin Najeriya sama da naira biliyan 1 da kuma wato miliyan 500. Fa a Najeriya muna da makamancin wannan musulmin da ya nuna wannan jarumtar. Muhammad Fannami wanda ya rasa rayuwarsa a tun shekara ta 2012 inda aka haƙa bom a jihar Borno a wajen wani masallaci, amma wannan mutumin ya sadaukar da rayuwarsa. Sauran al'umma su rayu, Allah Ubangiji ka gafarta masa, ka ji kansa, ka yafe masa dukkanin kurakuransa. Allah ka sa aljanna ce makomarsa. Idan tamu ta zo, Allah ka samu cika da imani. Allah kamar jagora.